Leɓawa ƙwayoyin sautuka ne waɗanda akan yi amfani ne da leɓen sama da kuma leɓen ƙasa a yayin furta su. Leɓen ƙasa ne yakan ɗago sama ya matsi leɓen sama ko ya matsi ko ya taɓi leɓen sama ko kuma ya kusanci leɓen sama a yayin furucin waɗannan ƙwayoyin sautuka da akan kira su da leɓawa. Idan iskar da ke cikin huhun mutum ta fito ta biyo ta maƙogwaro ta zo har zuwa ga tantanin maƙwallato, daga nan ta zarce zuwa mararraba, to daga nan ne akan doɗe ƙofar ko kafar da ta biyo ta kogon hanci domin a samu daman sako iskar ta kwararo ta kwarmin baki. Sai leɓen ƙasa yakan ɗago ya taɓi leɓen sama, sai su datse iskar na ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan su fitar da iskar waje. A yayin irin wannan cuɗanya da kuma mu'amala da iska, a hakan ne akan sami ƙwayoyin sautuka irin su p, b, ɓ, m da kuma w. Kenan su ake kiransu leɓawa, kowane ɗaya daga ciki kuma akan kira sa da baleɓe. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.